بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
ما لكم كيف تحكمون؟
To Allah ya ce, me gare ku kuke wani irin hukunci, kuke ƙetare dokar Allah, kuke bin dokar san ranku? Na'am.
إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم كتاب فيه تدرسون؟
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, an gane ko? Me ke gare ku? Ko akwai wani littafi a wajen ku wanda kuke karatu a cikinsa bayan abin da Allah ya karantar da ku? Karatun da suke yi shine karatun son zuciya. Mutum ya ɗauko abin da ba Allah ne ya ce ba, ba Ƙur'ani ne ya ce ba, ba wanda ya zo da Allah ne ya faɗa ba, shi Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Na'am.
إن لكم فيه لما تخيرون.
Ko kuma a gare ku akwai wani abu da kuka ɓoye a zuciyarku na zaɓi, kuke ganin haka ya fi dacewa da ku ba na Allah ba? Na'am.
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون.
Ko akwai wasu rantsuwoyi ne wanda kuka ajiye su, kuka yi alkawarin su zuwa ga Allah, kuka tanade su zuwa ranar alkiyama? Wannan wani irin hukunci kuke ba a cikin dokar Allah ba? Na'am.
سلهم أيهم بذلك زعيم.
To ya Annabi Muhammad, ka tambaye su, ka ce wani abu ne suka tsara suka yanke a cikin zukatansu bayan abin da ka zo da shi? Na'am.
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا
Sadiqin. Salhum, ka tambaye su ya Annabi Muhammad. An gane ko suna da wasu abokan tarayya a ɓoye wanda suka tanade su? To ka ce su kirawo abokan tarayya in kanu sadiqina, da su da abokan tarayya ka haɗa su, ka ce in sun kasance masu gaskiya ne. Na'am.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا
Yastati'un. Yawma yukshafu an saqin, ranar da Allah subhanahu wa ta'ala in an tashi alkiyama, ka san Allah yana sa mala'ika Jibrilu ya ce kai kira, kowa ya je gun, duk wani fitinanne ya je, duk wani mara kunya ya je, duk wani mai bin Allah ya je, duk wani mai imani ya je. To ya ba da mai je wannan ranar ba, da mai imani da mara imani duk Allah ya tara mu a guda. Sai Allah ya ce wannan rana ce da za mu yi kira, mu ce kowa ya buɗe ƙafarsa ya faɗi gaban mu sujjada. Wanda ya zamo ina yi a nan duniya shi zai, wanda baya yi a nan duniya an je gaban Allah duk ana ƙasa, shi kuma yana tsaye, ba zai iya lankwasa jikinsa ba. Yi za ke so tun a nan duniya ka ba Allah, ka yi ƙoƙarin iyakar binsa, ka bauta masa a fili ko a ɓoye. Kisa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ranar da ake yaye an saƙin ƙafa, wai da auna ila sujudi, ai kiran masu imani zuwa sujjada, amma waɗanda ba su a nan duniya fala yastati'un, ba za su sami ikon yin sujjada a gaban Allah ran alkiyama ba. Kuma wanda bai sujjada ba, kaga an samu matsala. Allah ka tsare mu. Na'am.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم
Salimun. Khashi'atan absaruhum.
Allah ce idan su ya kaskanta ya talo-talo saboda mai abin da suka gani a wannan ranar. Ka san kamar inda aka sha faɗa, ita ranar alkiyama wata irin rana ce, rana ce da kowa ije ta, kuma rana ce wacce Allah zai ba da sakamako a cikinta. Rana ne duk wani mai imani imaninsa zai ma aiki, duk wani mara imani rashin imaninsa zai ma aiki shi ma. Allah ka samu dace. Isa duk wani bawa kwaɗayinsa wannan ranar. Manya-manyan dakarun annabawa da manzanni su suka fi kowa kwaɗayin a tashi alkiyama. Dan su abun sun ba tashi alkiyama ba su da gaskiya, Allah ma bai da gaskiya. Gaskiyar Allah ya kashe kowa ya tashi kowa shi ne gaskiyar Allah. Kuma shi ne gaskiyar annabawa da manzanni, kuma abin da Allah ya ƙwargo su kenan. Ku je ku ce zan kashe su, zan tashe su, zan yi hisabi, zan sa 'yan aljanna aljanna, 'yan wuta a cikin wuta. Ko da kaji muna yawan gaya mutane a riƙe Annabi Muhammadu. Idan aka je ranar alkiyama, annabi shi ke gyara komai a ranar. Idan aka tashi Annabi Muhammad sai a kira Jibril ya zo ya tsaya. Sai Allah ya ce da annabi, ka san Jibrilu? Jibril sai ya ce, ya Rasul, ai ka san ni ko?
Ƙara lafiya. Na.
Ya ce a'a, ta ɓaci. Annabi ce Jibril, kai na san ka ko anya? Ai kaga ta ɓaci. Sai ce na san shi.
Na.
Sai Jibril ya ji daɗi. Me ya kawo ce Qur'ani daga ina zuwa daga alifin zuwa sadaqallahu azim.
Na.
Jibril ya fita, an gama mai hisabi. Shikenan nasa. To annabi alaihi salatu wassalam sai a buɗe siraɗi sai je hau. Mala'iku 70,000 a damansa, 70,000 a ɗaya dama ta manzon Allah.
Sallallahu Eh, Gaskiya ne.
Ta san shi duk dama ne da shi. Mu da muke da hagu da dama. Shi duk dama ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
70,000 gabansa, 70,000 bayansa.
Na.
Ga lema an ɗaga man wacce Allah ya bashi. Ana kaɗa ta, shi ne sarkin wannan ranar. Shi ne ake ce mar ra'isul anbiya'i wal mursalin. Sarkin annabawa a yau kuma sarkin manzanni.
Na.
An gane?
Na.
Zai tafi ane masa take gaba da baya, mala'iku su ne mafadanci. Sai ya je ƙarshen siraɗin sai ya tadda hanya ta rabu haka. Ga a'ala ga asfala, ga ta aljanna ga ta wuta. Annabi sai gangara wuta. Ya kai tafi aljanna sai gangara wuta. Sai mala'iku, ya Rasulallah, nan wuta ne. Sai ce eh, wutan za mu je, ku ne ku tafi abu ba su iya tafiya ba. Sai abu annaba tsaya. Sai ije kwanan wutar, ka ji fa aikin da annabi yake wa al'ummarsa. Sai je kwanan wutar kawai sai ya laɓe. Ga mala'iku a tsaitsaye. Sai an koro al'ummarsa ana hankaɗo su. Sai a je a tadda manzon Allah ya laɓe kawai a kwanan wutar. Sai ya ce da zabaniya, kai menene? Rasulullah, dama Allah ne ce a kai su ɗan sakamakon abubuwan da suka yi na abubuwa, Allah ce za a ɗauraye su. A ɗan ƙwaƙƙona su, a firgita su, a tattoya su, a gaggasa su, a ɗuɗɗuma su. Ita ce ba a so. Hankali duk ya tashi. Sai annabi ya ce kai wannan al'umma ta ne, gashi na gan su min athar sujud, ga gurbin sujjada su nan yana kyalli, ga hannunsu ga ƙafarsu. Sai annabi kalla al'umma sai kai ba ku san Qur'ani ba? Su ce mun sani. A cikin Qur'ani ba ku ji Allah ce Muhammadur Rasulullahi wallazina ma'ahu? Su ce mun sani. Sai annabi ce to ku mai wannan sunan ba a samu wani masalati ba? Ka ji salati ba?
Na.
Shi yake ta aiki. Wallahi mun yi, wani ce ne 10, wani 100, 100,000. Don ragwage ne. Da 100,000 salati hawa alaji.
Ƙara lafiya.
Kai shekara 30 40 a same ka da salati 100,000 kacal. Ai kai annabi rawa alaji. Rawa ta kai rawa.
Ƙara lafiya.
Eh, Allah ka tsare mu da rawa.
Amin.
Annabi ya ce albakilu man zikirtu indahu falam yusalli alayya.
Eh.
Mafi rowa wannan ya ji an ambace ni ya shiru bai mun salati ba. An gane?
Na'am.
Sai annabi ice da waɗannan mala'ikun sun mun salati. Shi salatin annabi shi kaɗai ne ko darri ya kai sai an baka lada a kansa. Amma billahi lazi duk abin da kai ko sadaka ka ɗauko kai ta dan riya sai kun yi shari'a ma da Allah. Riyan nan da kake gani za ka ba da sadaka kai da mutum ka bashi 200, inda jama'a ka ɗauko 10,000 10,000 ko biyar biyar ka bayar. Allah na kallon zuciyar kai ce ba dan ne kai ba kuma sai mun yi shari'a da kai. Ita ce shirkul asgar, wato shirka karama.
Na'am.
Ka ba da kyauta Allah ya ga zuciyarka, in kai da wanda za ka bai ne sai ka ba shi kaɗan, in a jama'a ne ka ba da yawa don su gani, to wannan sai kun yi shari'a da Allah. Ita ake cewa ba riya karama, ai shirka karama. Amma idan kana salatin annabi guda ɗaya a ɗaki, sai ka fito fili kana to annabi salati dan aji, Allah ce mun gani mun ji kuma za mu baka lada a kai.
Eh.
Eh, ka ji matsayin annabi Muhammad. Ai kaga, ai ka riƙe wannan salati.
Gaskiya ne.
To sai manzo Allah ce da zabaniya wa'annan sun mun salati. Ku je wanda ya mun salati ɗaya Allah zai ma goma na Allah guda ɗaya je auna da duk wani laifinsa. Sai a dawo zamaniya ce tsarki ya tabbata da Allah, girma na gare ka, buwaya isa na gare ka, mun je za mu kai su inda kake, amma annabinka ya je gwana wutar ya laɓe. Ya ce sun masalati a zuwa auna. Sai Allah ya ce da zamaniyawa da ya faɗa kun ja ya ja, kaji ba mala'iku ne, kuma umarnin Allah suka tafi, amma Allah ya ce kun ja ya ja, tsarki ya tabbata ga Allah, ba mu ja ba da muka yi. Allah sai ce na rantse da zati na da buwayata da ya ja kun ja da na shafe ku daga cikin mala'iku. Ku je abin da yake so ai ai. Sai a dawo ya Rasulullahi, Allah ya ce abin da yake so ai sai ce ku tafi da su aljanna.
Magana ta ƙare.
Me suka yi na wuta muna tare da su. Ka ji ba? Wallahi wannan abin haka yake. Kisa dole mutum ya tsaya riƙe annabi daidai gwargwado, ka riƙe shi, ka ƙaunace shi, ka so shi. Mu kullum abin da muke gaya mutane, ka riƙe wannan annabi, kar ka kula da kowa, ka kula da girman da Allah ibe annabi Muhammad, ka riƙe shi, yi ma amfani a nan, yi ma amfani a can gaban Allah ran kiyama. Shi kadai ke wannan annabi. Ba wani annabi da zai je gaban Allah za a tafi kai mutane ce ku dawo da su, babu shi annabi ko mursali babu. Shi yasa ma alkiyama in an tashe ta Allah ya ce shi me zai ci da ita, me zai ci da alkiyama?
Na'am.
Kake tunanin wayan an je alkiyama Allah yana son ta zai wani abu. Duk wannan mutanen da ban san ma Allah ba, ya ce me zan ci da alkiyama?
Mm.
Kowa fa in yi zo ni zan bashi, ba ni zai bai ba. To me zai ci da ita?
Babu.
Ba za ka je gaban Allah da kiyama ka ce Allah ga sallah, me zai ci da ita?
Babu.
Allah ga azumi, me zai ci da shi? Ko a nan akwai?
Babu.
Babu. Nan da ka je kawai Allah zai ma kyauta da aron gizon rahama. Nan ba kowa karɓa zai je gun Allah, kowa karɓa zai. Kakkai tunanin wai za ka je da sallah a ɗau sallah ka a ce Allah ga sallar wani, ba haka ake ba. Kawai umarni ya yi ka yi, bai ba ya kuskure wata duk bai yi ta ba, duk ma kace kace ma sallah ban an je ba kai dai a sha ne.
Na'am.
Wallahi kawai za a shiga aljanna ne da rahama Allah. Amma wallahi in dan sallar ka ne wallahi ba za ka shiga aljanna ba, ba za ka shiga aljanna ba. An gane?
Na'am.
To shi sa tilas dole mutum ya tsaya ya nutsu. Shi annabin nan da Allah ya ba mu, mu kadai Allah ya wa arin gizan baiwa da annabi. Kyauta ba Allah ya ɗauko shi ba mu mu al'ummarsa.
Mm.
Ya ɗauke mana komai saboda annabi. Ya saka mana duk wani ilimi da ba a biya mutanen ba mu an ba mu shi. Yallahi lazi ilimin da aka ba mu a yanzu ko annaba ba a ba su ba. Yasa manzo Allah ya ce al ulama ummati ka anbiya'i bani Isra'ila.
Na'am.
Ice malaman al'ummata kamar annabawan bani su Musa suke.
La ilaha illallah.
Haka annabi su fata ba.
Mun gode shi.
Tun daga zamanin annabi Adam har zuwa kan annabi Isa ba a taɓa samun wani annabi ko mutanensa da suka ƙirƙiro cocila ba. Cocila wannan.
Na'am.
Ka san da cocila mai a sa mata batir.
Eh.
Ba taɓa yin ta a duniya ba.
Amma Allah ya ce da Annabi Muhammad, za mu yi wa al'ummar ka arin gizon ilimin da ba a taɓa ganin irinsa ba gashi ba.
Gaskiya ne.
Wannan ilimin da ake ta fitar da shi yaya? Kuma Allah ya ce wasu abubuwa ne ma da na 'yan aljanna ne, amma annabawa ba mu yadda sun gani ba, amma al'umma ka za su gani.
Mun gode.
Ba gashi ana gani ba. Al'umman ba sun san jirgin sama, mota ba, mashin ba, ko keke ba su sani ba.
Na'am.
Wallahi ko keke ba su sani ba. Mu ko ba, kaga dai ba keke a aljanna ai, ba mashin ma a aljanna, amma akwai mota, akwai jirgi, akwai jirgin ruwa, akwai jirgin ƙasa.
Mun gode. Na'am. Mun gode.
Amma ba jirgin ƙasan ba irin wannan na nan ba.
Na'am.
A wannan ai na shirme ne.
Eh.
Ko Saudiya ka je, ai jirgin su zaka ga ba ma tsarin su da wayannan ba. Wannan fa na wahala ne. Wancan fa kyau za ga ya shige.
La ilaha illallah.
Allah zai ga walƙiyarsa kawai. Kuma in ka je kamar nan ne sai ya buɗe nan sai ka fito kawai. Kamar nan, nan ba gida ba ne?
Na'am.
To kamar haka yake ma. Kawai buɗewa zai ka fito kawai ka shiga inda za ka shiga. Na nan kuwa fa ko duk ƙura ce ma take tashi. Allah can ko ba ƙuras ai ba za ma ka ga ƙasa ba ma. Wallahi ba kai sai ga ƙasa ba. Ai ka ga haka ake.
Na'am Shehu.
To Allah ya tanadi jirgin ƙasa irin na aljanna, na cikin aljanna, wannan wajen babu ƙasa, titin na azurfa, jirgin na zinariya.
Na'am.
To yaya? Shi abin da yake gun Allah, duk abin da ka ji an faɗe shi a nan duniya, in na wajen Allah ne to original ne, wannan kuma jabu ne.
Gaskiya ne.
Ka san dalili? Shi wancan na kun fa yakunu ne, kai kuma naka na me?
Na'am.
Ka gani? To shine dalili.
Na'am.
Allah duk ya tanadi irin waɗannan abubuwan kala kala a cikin aljanna. Allah ka samu dace. Shi yasa kullum ake so mutum ya zauna da Allah lafiya, ya zauna da Annabi Muhammadu lafiya. Dan me? Dan ya samu dacewa. Shi annabi rahama ne Allah ya ɗauko can sai miƙo mana. Ba za mu kama ba, ba za mu riƙe ba, ba za mu ji daɗi da shi ba.
Na'am. Na'am.
To duk wanda bai samu annabi ba yayi asara a duniya, yayi asara a lahira. To kaga ai abu ya lalace.
Gaskiya ne.
Allah ka samu dace.
Amin.
Na'am.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce fazarni ya annabi Muhammad, ka ƙyale ni wa man yukazzibu bi hadha alhadith, ga wanda yake ƙaryata wannan labari shine alqur'ani.
Na'am.
An gane wanda suke cewa qur'ani tatsuniya ne, annabi kai kake shiga ɗaki ka ƙero shi, ka za ka suke cewa.
Na'am.
Ka san Jibrilu ne ya kawo aya wajen annabi. Wa shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yaghshaha.
Na'am.
Sai Jibril ya tsaya.
Na'am.
Sai annabi ce was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha, har zuwa fadam dama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Jibril ya kallaci annabi haka, shi ma annabi ya kallaci Jibril.
Na'am.
Biya masa yake ya tsaya ya ƙara shi karatunsa.
Mun gode.
Ka gani?
Ya sani.
To kawai abin da zai faru sai mala'ika Jibrilu, an gane, ya tafi da ya je sai ce ya Ubangiji, na je ina biya masa karatu, na tsaya kuma ya ƙara shi.
Na'am. Eh.
Sai Allah ce ai ba sa muka ce ka biya masa ba, sa muka ce shiru ka gaya masa, ai tuni ya iya.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai mun ɗauki ƙur'anin mun sa a ƙirjinsa, kawai saukan mu ake.
Mun Sallallahu
Amma in ka je ka ce masa la ta harki bi lisanaka li ta'jala bi inna alaina jam'ahu fa idza qara'nahu kawai fattabi qur'ana summa inna alaina. Kenan da Allah ya ce tuntuni yana ƙirjin zalama, kawai ka je ka gaya maka tafiya ka fito mutane bayani.
Sallallahu. Eh.
Ka ji fa yanda Allah ya ce masa.
Sallallahu.
Dan Allah wannan Allah yi masa wannan. Mala'ika ne fa wannan. Yake ganin biya ma zai, Allah ce a ba mu ce ka biya ma ba.
Mm.
Ai inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Ai dama mu tarawa a gare mu yake, mun tara masa. Kawai sai aka ce je ka dan i zama ana cewa Allah ne ya ce Annabi Jibril ya zo masa. Da kawai Allah sai ya ce abun nan da muka sa ƙirjin ka ci gaba da wa'azi da shi. Amma saboda mutane sai Allah sai ya datse abun. Sai ce in ya zo ka daina riga shi karantawa. Ai mun sanar da kai Qur'ani. Shi dama sai aka ce izo kawai fara. Shi sa shi Jibrilu akwai mala'iku rafu-rafu su suke ɗauko Qur'ani a can ba da Allah. Shi Jibrilu bai san can inda za a ɗauko Qur'anin ba. A shi ba na yake zuwa ba. Iyakacinsa sama'ud duniya, Baitul Izz nan yake zuwa. In rafu-rafu sun ɗauko Qur'ani sun kawo Baitul Izz sama ta ɗaya, to daga nan Jibrilu shi kuma zai ɗauko ya kawo duniya wajen Annabi Muhammad. Ka san kowane abu Allah ce kullu shay'in a sai nahu kitaba. Komai mun tsara shi a rubuce. Wancan mala'ikun aikin su daban, Jibrilu shi ma nasa daban. To kaji yadda tsarin abin yake akwai. Shi sa to shi Jibrilu iyakacinsa sama'ud duniya, sama ta ɗaya. Su kuma ba wanda ya san ma inda suke zuwa sai Allah. An ce wani waje ne a tsagin al'arshin Allah. Nan Allah ya buɗa musu, kuma su waɗannan rabu-rabun su ma ba sa iya zuwa al'arshin. Wani waje ne Allah ya ware, ɗaki ne ɗan ƙarami zai duniya bakwai, amma ba ƙaramin ɗaki ne. A jikin al'arshi yake. To al'arshi kan wata malam ƙafar ta guda takwas.
Na.
Kowace ƙafa ɗaya za ta ninka duniya biliyan so billions. Kuma wallahi kaɗan ne ma. Ai shi sa ba a san girman Allah ba.
Na.
Na gaya ma ba annabi ne ya shiga aljanna yace da Abubakar wallahi anya akwai ɗan wuta ko har kafirai da kowa sai shiga aljanna. Yace na ga girman da Allah ya yi da shi wani iri. Kaga su da suka je suka ga yadda tsarin Allah yake. Yasa yanzu kai ana gaya ma wasu abubuwa to ko kalli al-kursi. Kursi wannan ba ta Allah kujera ce.
Na.
Ta ninka duniya so bakwai. Ta ninka ƙasa ta ɗaya so bakwai har zuwa bakwai so bakwai. Ta ninka sama ta ɗaya so bakwai, bakwai so bakwai, kuma kujera ce. Da take shi ya ce wasi'a kursi hus samawati wal arda. Kujera ta ninka duniya ba adadi ma nasin ya ce. Ta ninka sama ba adadi, malaman tafsiri suka ce bakwai bakwai so bakwai.
Na.
Yanzu ko a ce kujera ta ninka duniyar nan so bakwai. A ce kujera ce ta zama.
Ai girma.
Ya ce to me kujerar ya yake? To na rantse da Allah idan ka ɗauki alkursiyu so biliyan ka ɗora ta al'arshi wallahi ba za a ganta ba. Saboda girman al'arshi. Ai sa ake so ba Allah kullum i gano ya Allah yake.
Na.
In kana gano girman Allah sai ka yi biyayya ga Allah, kuma sai ka bi sa ma Allah ma kawai ya baka aljanna. Amma idan kana gano kamar shi Allah din kawai a sama yake shikenan. To da kuskure an samu matsala, shi kuma Allah ba haka tsarin sa yake ba. Kullum ana so a halittarsa inna fi khalqis samatul ardi la aya. Halittar sama da ƙasa kawai akwai aya. Ka kallaci ƙasa, ka kalli sama wannan ya ɗaga ta ba matokarai, ba ta karkace ba, ba ta lankwaso ba, kawai ice tsaya dam ta tsaya. Wannan ƙasar da mai Allah halicce ta da ruwa, ruwan ice da makumfa ta zama kumfa. Allah ya ce daskare ki zama ƙasa, ta zama ƙasa ga ta. Nan gaba Allah ya ce koma siffar ki ta farko sai ta koma kumfa, koma siffar ki ta farko kuma sai ta koma ruwa, duk muna cikin ruwa. Haka ba Allah ya tsaro wannan ƙasar da muke kanta. Ba tilas dole mutum ya tsaya ba ya tsada gano girman Allah ba ma. In ka gano girman Allah wallahi kowa sai kun zauna da shi lafiya. To a ganin za ka yi wanda ya halicci wannan babba ne yana son sai ya halicce shi. Kuma ya mata tanadi, wannan tanadi ma kuma kai baka yi saka hana Allah ya bashi wannan abu ba. To ka ji wani da tsarin Allah yake. Ya ce wala ya'uduhu hifzuhuma. Allah ya ce da Annabi Muhammad, tarkacen duniya na mutane, kalli mutane iya mutane kawai. Allah ce mutanen duniya da aljanun duniya da tsuntsayen duniya, ƙwarukan duniya, itatuwan duniya, duwatsun duniya, ciyayi na duniya, dabbar ruwa ta duniya, ta gida da ta daji ta duniya, da sama da tarkacen sama, Allah ce ba sa shagaltar da ni, kowa na tsaro abin da zan bar, ina kallon sa kuma na bashi. To kai ka kalli wannan kawai yaya Allah yake.
Ka gani kuma wallahi annabi ce ganyen bishiya wa mata zuƙuɗu min waraqatin illa me illa alamuha. To dan Allah kalli bishiyar duniya, duk ganyenta da zai tsinko ya taho ƙasa kan yayi sai Allah ya kalli su 360. Kuma kalli ganyen bishiya na duniya ita ba lai ba lai ba da ƙasa ba dai a kaɗa iska, kowanne sai Allah ya ma wannan kallon. Kuma kai ma ɗan adam kullum sai Allah ya kalle ka so 360 kai kanka. To yaya? Wani irin ido ne da Allah? Wani irin girma ne da Allah? Wace irin isa ce da Allah? Wani irin buwaya ne da Allah? Kai ɗan adam kai ake so ka tsaya ka gano dan ka ji tsoronsa, ka sallama masa, ka yi masa biyayya, ka zauna da bayansa lafiya.
Na'am.
Ba ka ake so ba?
Na'am.
To shine Allah ya samu dace.
Amin.
Shi sa to kullum Qur'ani ya ja hankali, ya ja hankali. Ya ce ba kwa ji ko? Eh, Allah Qur'ani ce ba kwa ji an muku kashe da shi. Allah lallashin ka yake. Lallashin bawan duk sanda Allah ce ka bi ni zan bi ka, ka girmama ni zan girmama ka, ka bauta min zan ma hidima. To yaya? Ka gan baka je kai bautar ba zai ma hidimar? Kaga ba zai maka ba. To kullum haka ake so. Shi sa shi Annabi Muhammadu sai ya zama gwal a fadar Allah. Allah ya fi son annabi fiye da kowa har a mala'iku. An gane?
Na'am.
Allah ya kira Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ce ne huɗu.
Na'am.
Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu. In aka faɗi wa'annan a annaba ka ɗauke duk wani mutum. In ka faɗi wancan a mala'iku ka gama da duk wani mala'ika, ba mai girman darajarsu. Annaba ba mai girman su wa'annan manzanni. In ka tattara guda takwas ɗin nan su ne ‘yan gaban goshi a gun Allah, jagoransu Annabi Muhammad.
Sallallahu.
An gane ai.
Na'am.
Allah sai ce da Jibrilu ya tara wa'annan annabawan, sai ce sai buɗe taskarsa, sai ya ɗauko gwal ɗin Annabi Muhammad, sai ce da su Jibrilu ya ce eh, ya ce na tsara shi yanda nake so ya tsara haka ya tsaro.
Na'am.
Allah ke ga Jibril don su gane annabi da girmansa.
Na'am.
Ya ce komai nasa ne mai yanda ni Allah nake so in zama haka ya zama.
Na'am.
Shi sa sai ya zamo na yi irinsa shi kaɗai ne a gona, irinsa shi ɗaya ne. To ai kaga
Sallallahu alaihi wasallam.
to Allah subhanahu wata'ala da ya zuba annabi sai ya ƙera shi irin ƙirar da Allah ake so, ya jera gaɓoɓinsa.
Na'am.
Allah ya ce na sa shi a sikelin kun bai kunu. Shi kaɗai na suranta sambal, ba karkace ba gantsarewa. Allah ya ce ƙarshen ilimin surantawa ta jikin Habibi Rasulullahi, ba wata gaba da ta daidaita a jikin bawan Allah kamar gaba jikin Annabi Muhammad. To za a kamo shi?
Na'am.
Haka ba za a waye ba shi wannan sura? Allah ne. Isa Allah ce in muka me yasa maulidin nan da ya shigo ake yin sa? Ai dama Allah ya tsaro wannan maulidin za a yi. Su kuma yawanci mutane ba su gama fahimtar ma haka ba. Har zamanin izo annabawan baya, an gane?
Na'am.
Allah bai yarda su wallafi littattafai ba al'umma su gama kawai. Duk wanda ya ce ma zamanin annabawan baya wani annabi yaransa sahabinsa ya yi kamar kawai, ka ce ƙarya yake. In yayi ma ya kafirta za mu a tsarin addinin Allah. Amma al'ummar Annabi Muhammad sai Allah ya ba su dama su wallafi littattafai ɗuma-ɗuma. Duk littafin da ka je kasuwa da ka ɗauko mu wannan ya littafin daga baya aka yi shi. A zamanin Annabi Muhammadu kamar ƙawa'idi, to ai ba malami ma a zamanin Annabi. Kai sa ce kai malami ne?
Wane mutum?
Ga malamin da ba shi da malami sai Allah. Ka gane? Amma sai Allah iya da al'umma annabi bayan annabi su wallafi littattafai. Duk in ka je yanzu kasuwannin nan na duniya ma, duk inda ka je ka ɗauko littafi haka, ka kalli littafin haka, to zamanin annabi babu shi, bayan annabi aka yi shi. Zamanin Abubakar babu shi, bayan Abubakar aka yi littafin. Zamanin Umar babu shi, bayan Umar aka yi littafin.
Zamanin Usmanu babu shi, bayan Usmanu aka yi littafin, bayan Aliyu zamaninsa babu shi, bayan Sayyidi Ali aka yi. Duk duma-duman littafan da kaga ana maganar su daga baya aka fara da su, amma Allah ya yarda a wallafo ɗan littafan.
Na'am.
Allah bai mana magana kisa haihuwa Annabi Musa Qur'ani ba?
Eh mana.
Ta Annabi Ibrahim ba?
An mana.
Na annabi wannan ba Isa ba? Duk Allah ya mana, sai ya ƙyale mana na annabi Muhammad, sai ce ku yi da kanku, za mu saki abubuwa gwalagwalan abubuwa a zamaninsa. Aka zo aka saki, aka yi mujalladai duma-duma na haihuwar annabi, aka yi sufulai-sufulai, aka yi zubarin zubarin zubarin, ga su nan. Ka je kasuwa in ka rinka cewa da Allah so nake abin littafi na haihuwa annabi, in aka rinka zakulo masu aka tara, wallahi ba ka yi ɗaukar su ba. To kaga mu me za mu sai mu gode wa Allah, saboda in an ce a irin suna sa ai ɗan kaɗan ake ya fito a ko a faɗi uwa wani gun a faɗi ɗan jinjirin shi kenan. To shi annabi Allah yana so a tarkato abubuwan da aka yi maratata. To ga su nan kuwa, ba abin da Allah bai saki ba a zamanin haihuwar annabi Muhammad. Kuma ga tun daga lokacin ake tai. Wallahi wannan abubuwan da ake yi da babu kyau da tuni an bushe shi, tun da an gama da shi. Amma da yake Allah ne ya saki abin, gashi nan ana yi. Shi yasa kake ganin shi maulidin nan da kake gani, waɗanda suke ganin ana yi suna cewa bid'a ne kaza kaza kaza. Mu kuma da muka gano ma, ni sai na gano ma Allah ne dan bid'a.
To.
Wallahi. To ai shi ya nuna mana farkon dan bid'a Allah. In ka ce da mu yan bid'a ne, kullu bid'atu dalala, kullu dalala finnari, zan ce to ka je ka samu Allah ka ga kai, ka taho da shi ka hada da mu duka kai mu wuta. Shi muka ga, to da muke koyi, da Allah muka koyi. Ba ka ba ne ita haihuwar annabi Muhammadu ba wani akwai wani mutum da ya sai ƙara annabi daraja wa shi ko akwai shi? To duk abin da ya faru haihuwar annabi Muhammadu waye ba shi? Allah ne. Ko muka gani a littattafai, ka ga yanzu in ka ɗauki Muhammadu Rasulullahi, babun haihuwar annabi Muhammadu, babun hidimar da shi Allah ya a haihuwar ta annabi.
Na'am.
Ka gane? In ka ɗauki hayatul hayawan, babun haihuwar annabi Muhammadu, babun hidimar da shi ma Allah ya yi akan haihuwar annabi, ba su ake karantawa ba, abin da Allah ya ba ake karantawa a haihuwar annabi, ba shi ba ne?
Gaskiya ne.
Idan ka ɗauki saƙafatun Rasulullahi, babun haihuwar annabi, babun hidimar da Allah ya a haihuwar annabi.
Na'am.
An gane? Idan ka ɗauki muwahibul luganniya, juz'i 12 ce, juz'i ɗuma-ɗuma, kowanne ya kai ƙur'ani 12, mawahibul luganniya. In ka ɗauke ta ba gaba ɗaya ma akan annabi Muhammadu take magana. Wani gun ma wallahi ba za ka iya karanta shi ba, inda Allah yi wa annabin kai, la ilaha illallah. Allah in ka ji yadda Allah yi wa annabi wasu abubuwa tsakaninsa da shi a haihuwar ma sai kai mamaki.
Na'am.
To ka ɗauki babin haihuwar annabi, babin hidimar da Allah yi wa shi manzon Allah a cikin haihuwar annabi a cikin wahibul ludaniya. An gane?
Na'am.
In ka ɗauki habibi ya habibi rasulullahi, littafin da ka je kasuwa za ta yi wa gashi. An gane? Babin haihuwar annabi a ciki, babin hidimar da Allah ya annabi, in ka ɗauko sai kanka ya ɗaure. To duk waɗannan littattafan da manƙolai irin su anwaru, irin su ba ni sunansa nur al-anwar wal bil afkar na Ahmad al-Bukari, shi gaba ɗaya ma akan haihuwa annabi ya magana.
Na'am.
Babun ƙarshe, babun iqtarabatu sa'atu wa shaqqal qamar, sai ya rufe kawai da kiran wata da annabi ya zo duniya ya tsage da shi rufe littafinsa Ahmad al-Bukhari.
Kama. Na'am.
An gane? Idan ka ɗauki irin waɗannan tafan duma-duma, wallahi sai ka gano to da ka ji na ce ma Allah shi ya fara yi, tun da farar da ba shi ne bid'a ba, to shi ya fara, mun kuma sai muke koyi da shi.
Na'am.
In ka taɓa mu sai mu ce kai bari, shi muka ga yayi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Tunda an ce in dai ka farar da abu In dai ka fara da abu shine bid'a, to Allah ne fara wa aibon manzo Allah. Ba a taɓa yi a annabawan baya ba, amma shi akan annabi Allah ya yi. Ba an gaya ma abu 20 akan haihuwar annabi wannan Allah ne ya yi su.
Na'am Shehu.
An gane?
Na'am.
Farko Allah shekarar duniya 575 tana kafira. Kafira ce gabar yamma kudu arewa, an saukar da littafi ɗari da guda uku duk an lalata su. Daga Allah suka sauka wa'annan littattafan.
Na'am.
Amma an jirkita su, an gayyana su, an baddala su, ba sa aiki ma, duk an sa shirka a cikin su. An gane ai.
Na'am.
Duniya ta zama baƙa wuluk da ƙiƙiya, jahila, kurma, bebiya. Na rantse da Allah duk duniya ba mai sallah. Duk duniya ba mai ajiye goshi gaban Allah babu. Tun tafi Annabi Isa aka rikita mu. Amma Allah sai ya ce Jibrilu a buɗe ƙofofin aljanna guda takwas, a kulle ƙofofin wuta guda bakwai, a buɗe sama tun daga ta ɗaya zuwa ta bakwai.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Allah ce a buɗe farfajiyar alkursiyinsa. Allah ce mala'iku su ci ado su kwalliya. Jibril ce tsarki ya tabbata ga Allah, ice Jibrilu wanda zai kafa ni a duniya a gun bayina shi zai fita. Ba a taɓa bauta mun ba sai a zamaninsa ne za a yi bauta ba gashi ba. Tun daga zamanin Annabi Muhammadu. Wallahi ba a taɓa bauta Allah a duniya shi Allah ya karɓa gun bayansa ba sai a bakin Annabi Muhammadu. Ba gashi ana gani ba. Duk wa'annan abubuwan na baya ba su ba. Sai ga Annabi ya zo ya yi wa'azi da an yi masu su kafirta. Allah ya ce da mala'iku wannan annabi in ya gasa muku magana na samu wani irin magana isa a jikinsa. In ya ce kaza, ya ce an gama magana, kowa za ta bi zuciyarsa. Allah ya ce kuma zan saki ƙaunata a jikinsa, in ce ina son sa, bayina na gari su son shi.
Sallallahu.
Ba gashi ba na yi ba a son sa ko ba kwa so?
Na'am Shehu.
Eh, to haka Annabi Muhammad yake.
Na'am.
Allah ce ya saki in ka ci a ranka annabi ba to kai ta inna lillahi wa ka haɗu da matsala. An gane? Allah subhanahu wataala isa ai shela. Allah ya ce za a dasa la ilaha illallah. Kuma Allah ya ce zai tallata ni a gun bayina, kuma zan karɓi a gun bayin nawa.
Na'am.
Ni ma kuma zan tallata shi, zai karɓi a gun bayin nawa.
Na'am.
Zan ce sakan duniya ba za ta yi ba sai an faɗi ni Allah, sakan ba za ta yi ba shi ma sai an faɗi shi. Yanzu duniya ya ce sakan ba faɗi Allah ba, za ta yi sakan ba faɗi annabi ba, ko zai yi? Ba zai yi ba. Kowa ya tallata kowa, bawa da mai gida.
Na'am.
To haka ne.
Gaskiya ne.
Shi annabi bawa ne, shi Allahu mai gida ne. An gane ai. To haka tafiyar ta rinka tafiya. Allah isa duk aka yi wannan abubuwan a sama'u.
Na'am.
Jibril ya gama sai Allah ya ce to kai shela. Shelar da za a yi annabawa gaba ɗaya. Allah ya ce za ku bi shi, za ku sallama masa. Manzanni za ku bi shi, za ku sallama masa. Suka ce mun yadda za mu bi shi mu sallama masa. Allah ce mala'iku wannan bawan na za ku bi shi ku sallama masa, in an taba shi ne aka taba. Mala'iku suka ce sun yarda. Allah subhanahu wataala ya ce to kuma bi na bin sa ne, bin sa kuma bi na ne. Annaba suka yi dam, Annabi Ibrahim ce ya rabi mun sallama mun yarda.
Na'am.
Mala'ikai suka yi dam, Jibril ce ya rabi mun sallama mun yarda. An gane? Allah ce da annaba da manzanni idan ya zo kuna nan ne za ku zama yaransa, ku zama ‘yan aikensa, ku zama waziransa, ku zama fadawansa. Ka ji fa maganan nan, annabawa manzanni da annabi zai zo itar da su yara sabai za su koma kamar dai sabon nan. Suka ce sun ji sun gani sun yarda. Allah ce da mala'iku zan aike ku, zai aike ku, za ku bi ni, za ku bi shi, kan ku saba mun, kan ku saba masa. Jibril ce ya rabi, ce Jibril bawa na ne, amma na ɗauki kaina na bashi, kuma da shi zan yi tafiyar, wanda duk izo mun babu shi to ba zan karɓe shi ba. Ba yadda Allah ba ce in ta zo ma ka rabu da abu, Allah ya bashi wannan.
Sannan Allah subhanahu wataala annabawan nan duk da suke da me ya ce da su? Fashhadu, ku shaida, wa ana ma'akum, ni ma na zama dan shaidar annabi, shi ma Allah dan shaidar manzon Allah ne.
Min ash-shahidin.
Dan ka san annabi mai girma ne. Sai ce fashhadu, ku shaida, wa ana ma'akum, ni ma ina tare da ku, mina shayin, daga cikin masu yi shaida. To kai Allah ya zama dan shaida, la ilaha illallah. Allah ya zama dan shaida annabi, to ya wannan shaida take? Akwai mai musu?
Babu.
Babu. Allah subhanahu wataala sai ya tsaro a watan Rajab a daren Juma'a, Allah ya fitar da wani irin dare, Lailatul Munawwara, daren da yafi kowane dare abun haskaka a duniya. Daren haihuwar annabi ya fi daren Lailatul Qadari. Daren me a cikinsa? Tanzilul mala'ikatu wa ruhu fiha salamun ya ta to salamun ne a ciki.
Na'am.
Annabi ya fi salamun salamun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi to ai shi an yi kiransa ainur rahmatur rabbani aka ce masa.
Sallallahu.
Shi jikin rahama Allah ne gaba ɗaya gashi. Ainu ba jiki ba ne? Ai ba ido ba ne. Ainur rahmati shi jikin rahama Allah ne gaba ɗaya. Wancan kuma aminci ne sauka, wannan rahama ce da gurgu. To wanne ya fi? Rahama ba ta fi komai ba? Akwai abin da ake haɗa shi da rahama?
Babu.
Babu shi. To Allah subhanahu wataala sai ya ce zai saukar da shi. Kuma mai rabo shi zai riƙe annabi Muhammadu. Wanda bai da rabo ba zai samu annabi ba. To in yanke maganar. Allah subhanahu wataala sai ce Jibril ishe na duniya. Jibril ishelanta ya ku mutanen duniya gabas mai tsarkake Allah idan sabon la ilaha illallah zai sauka. Ya ku mutan duniya na yamma mai tsarkake Allah idan sabon la ilaha zai sauka. Ya ku mutanen kudu mai tsarkake Allah idan sabon la zai sauka. Ya ku mutanen arewa, ko ina ta ɗauka. Bishiyoyi suka kama, duwatsu suka kama, dabbobi suka kama, mala'iku suka sauko ƙasa ƙasa. Suna so su me Allah yake so ya ce, kuma wannan bawan a ina yake, kuma ya tsarinsa yake. Mala'ikun da suka ci sanarwa ba su sanya annabi yake ba, wa'ancan da su ake dakarun mala'iku. Sai da daren ya zo Allah ya ce to a buɗe daren. Aka buɗe daren, ita kanta juma'ar aka fito da juma'ar. Ka san ita juma'ar wata aba ce Allah ya ƙirƙire ta, sai ranar alƙiyama Allah zai saki juma'a ya ce gata.
Na'am.
Yanzu ba suna ba ne? Ai suna ne, ba zatinta ba ne, ko zatinta ne? Ka san zati shine jikin abu gaba ɗaya. Suna kuma daga nesa a rinka cewa ai akwai ranar kaza. Jikinta kuma a fito da shi gashi sai ran alƙiyama. Allah zai fito. Yanzu ran shi za a tashi alƙiyama. Ran juma'a za a tashi alƙiyama. A watan safar da la'asar ana ruwa kamar da bakin ƙwarya, amma ba a ce juma'a ta wata kaza lokaci kaza ba. Amma annabi Muhammadu ya ce za a tashe ta a watan safar, za a tashi alƙiyama da la'asar lis, ruwa ina zuba kamar sama ce fa take kecewa. In sama ta kece ruwanta ne zai zubo, ana cewa bakin ƙwarya ne don ka ɗan fahimci wani abu. In ta wuce sha ya. Ka san ko ai za ka karɓi hukunci ko ba za ka karɓi hukunci ba?
Na'am. Dole.
To ka ji irin tsarin ta. Allah subhanahu wata'ala duk da aka gama wannan sai ya ce da mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, a wannan daren ka je kai shela a gidan Abdullahi mahaifin Annabi Muhammad. Abdullahi ya fito haka sai ga Jibrilu sai zama hatifi, ya Abdullahi ka je Safa akwai ruwa fari ka sha ka kai matarka. Sai Abdullahi iwaika ko ina bai ga kowa ba, hatifi ne.
Na'am.
I gaba, ya Abdullahi dawo je ka Safa za ka ruwa fari kalai ka sha kai matarka. Sai ya tafi Safa. Ina zuwa ita da ruwa gare gare, ya leƙa sai ga jikinsa a cikin ruwa. Ya ɗiba isha, da ya ɗebi ruwa haka ya taho da shi. Haka ba an ɗebi ruwa ba, sai ya rinka haka da ruwa. Da ya ga ruwan ya ƙi zubewa, in ya kasi ya tsinka, in ya kasi ya koma na rai na rai.
Ka san ruwan ba ruwa ne irin kowane ruwa ba. Allah ne ya fito da shi ya ce isha ibewa matarsa dan kadarin Annabi Muhammad. Wani annabi ya ka taɓa wannan? Ya je kai matarsa, ya Amina, ta ce sha wannan ruwan, ta karɓa ta sha. A wannan daren Allah ce Jibril je ka aljanna ka ɗauko ambar da almiski. A je ɗakin da suke a fesa, ka ɗauko dibaji a kewaye ɗakin, aka kewaye ɗakin. Hidima yanzu wannan hidima waye ta?
Allah ne.
Dan waye? Wannan karatun da nake gaya ma ina cikin sakafatar Rasulullahi. Ka je ka duba shi, in ba gani ba gobe ka ɗauko gashi nan.
Na.
Da haka ake dama. In ka ɗauko shi ma ka gani ka kai ma ka ƙaru.
Gaskiya.
To ai ƙaruwa ce. To kaji. To ƙarshen mu'amala a wannan daren aka haɗa wuya tsakanin Abdullahi da Amina, aka samu ciki na shari'a da Annabi Muhammad. Ai da shi annabin a tauhidi yake a ɓoye. Wa ya girma annabi?
Babu.
Duk duniya bai da sa'a. Bai da sa'a shi. Amma a shari'a ga iyayensa. Ba haka ba ne?
Na.
Adamu da Hawwa ba su ne bi ba?
Na.
Su Allah ya fara yi suka haifar da mu, amma yanzu Hawwa uba baka ce? Ba baka bace. Wallahi Adam babana ne, ba babana ba ne. To haka ne mana. Haka tsarin Allah ya yi, amma su biyu ne, amma kowa nan aka duk nan uwan mu ɗaya uwan mu ɗaya.
Na.
Da an tashi nan kowa gidan zai tafi. Ba za ma ka je gidan wasu ma za a tsara ka a cikin me ka zo yi.
Gaskiya.
Wallahi kuwa ka gane. To wannan haka Allah ya tsara. Sai aka wayi gari Maka Ka'aba far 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 ta girgiza kayanta ta zubar da gumakan. Tun kan aya ta sauka sai aka rinka ji a cikin Ka'aba wa qul ja'a al-haqu innal batila kana zahuqa.
Albani.
Wannan sai ka ji gunkin kirim, manyan kafirai fa suka fito. Aka zo aka Ka'aba tana motsi kuma ba a isa a je kusa da ita ba. Sai ta kwana uku tana girgiza ta nuna alama akwai fa mai ita ya zo.
Gaskiya ne.
Wanda zai tsarkake ta ya zo, wanda zai sa abota Allah cikin ta ya zo. Shekara 575 ba taɓa bauta mata ba. Ba ji an yi mata ɗawafi ba misali. An bauta Allah an yi?
Na.
To wanda zai sa ai gashi ya zo kuma in yi kaba har tashin alƙiyama. Yanzu wannan Ka'abar da kake gani har tashin alƙiyama. Gini wajen bakwai aka yi wannan Ka'aba, gini wannan ya gina, wannan ya zo ya gina. Amma tun da annabi zo aka gina magana ta gare. Ba wannan isa zo ya kuma taɓa ta. Ko wancan da aka yi akan wannan abun na Qur'ani ai gefenta ne suka bantare shi. Da majajjawa suka tarwatsa gefenta akan wannan haɗa Qur'anin nan da aka ce za a yi sai na Usman. Da wasu wannan su Aswadu da Ali.
Na.
Ba su suka yi wannan aikin ba bayan sahabbai.
Na.
To kaji. To wannan tasa dai in yanke magana.
Na.
An gane aka wayi gari sai Allah ya ce Jibrilu ka ɗafi kafukanka duk wani ganye na maka kaf ya zubar da ganyensa, ‘ya'yan ma su zube, shukar ta bushe, komai ya lalace a Maka. Mutanen Makka hankalin su tashi. Rana ta biyu sai Allah ya ce Jibrilu je ka ɗafi kafukanka. Maka ta yi koren ganye. Wannan shuka alkama jiya da aka kaɗe ta, Allah ya ce ya fito yau ya girbi kayansa. Wannan shuka dabino jiya yau ya nuna ya je ɗiba. Ka san dai taurin kan dabino. Eh Allah ko taurin kai to sai shekarar shekaru bai fito ba. Amma Allah ya ce wannan shuka jiya da akwai to yau izo ya ɗiba. Haka Maka aka waye gari ta kore shar ake ta mamaki. Dare Jibril ce ya ku mutanen Maka da gefen Maka ga arzikin ku nan ya zo muku, ku fara cin arziki daga gare shi. Aka waye gari an ji hatifi amma ba a san me arzikin ba. Waye wannan abun?
Allah.
Waye sai fito da bishiya yau gobe a ci kayanta ko akwai shi? To Allah ne ya yi don ya nuna alamar arzikin Annabi Muhammad. Mu ba za mu yi ba.
Dole.
Wannan abun da muke shi muke maimaita a maulidi. Ya ke maimaita? Shi za ka fito kai ma ka faɗa. Rana ta uku Allah ce Jibrilu ka zo ka karkaɗa fuka-fukanka, sama ba za ta yi ruwa ba, amma duk inda aka taka a Maka ruwa ya kawo idan ƙafa.
Na.
Aka wayi gari ga ta ta yabanya ko ina ya kore.
Amma aka wayi gari da ka fito maka sai ka ji kafar ka ruwa lutsumu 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 lutsumu. Wallahi tallahi ta ɗau yabanya.
Na'am.
Waye wannan aikin? Ba Allah ba ne? A baya ya yi duba da mun gani. Sama tana yi, ƙasa tana yi kwana 40. To dan yayi wannan da mamaki? Dama ya saba yi shi Allah. Wancan na azaba ne, wannan na me? Na rahama ne. To dan Allah, dan annabi, dan mun zauna muna cewa Allah ya kaza saboda annabi, to me? Wayancan da aka musu dubana dan me aka yi musu? Ba dan kin bin Allah ba ne? To shi annabi bin Allah ya yi ko kin Allah ya yi? Ba bin Allah ya ba? Ba annabinsa ba ne? To dan Allah ya ishara da annabinsa menene? An gane? To rana ta huɗu Allah ya ce Jibrilu, akwai Abu Sharwan sarkin Kisra, ya yi gini katangarsa, kowa ya san tarihinta.
Na'am.
Sai ya tara mutane ce wannan katangarta na je Isa yana cewa ko na Allah wai zai sa a yi busa, wai in an yi busan ma komai zai dare. To da ana nan sai in ce da Isa ai ba busa ba, ko Allah ne ya busa ba za ta dare ba. Ba shi kafiri ga Allah magana abu ne dan gutsili a gunsa. Sai Allah ya ce Jibrilu, ka je ka daki katangar da fuka-fukanka, zanko 17 su girgiza zubo ƙasa.
Na'am.
Ije faf faf Jibrilu can gugugugugu.
Mun gode.
Haba, can ga sarki da wazirai an guje. Idoje hanci ya faɗi, aka riƙe shi. Sai ya tara mutane, wani yake faruwa? Aka ce wallahi wani yaro ne ana ce man sabbaki hattaki lil mushrikina.
Na'am.
Wani yaro za a haifa zai yi addinin mushrikai kaca kaca. Ka san abin da ya ce? Ya ce to an haife shi, aka ce ciki aka yi, ce to a je aka shigo ma. To anan za mu kwana.
Na'am shi.
Eh, saboda lokaci.
Mara lafiya.
In mun zo sai mu ɗora.
Insha Allah.
Ai sai mun ɗora shi.
Na'am.
In Allah yarda. Allah ya sa mu dace. Duk wanda zo nan Allah ka faranta mu. Akwai tambaya ko? To bismillah. Na'am. Eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.